Sake ɗibar su a guje zuwa cikin ɗakin da ya kasance ɗan ƙarami da shi, mai zagaye da kwaskanayen wuta a cikinsa suna ta faman ci. Ɗan ƙafafuwan ta yi tana mai bin bayansa, shi kuwa bir iskan nan bata sake sa ba har sai da ta dangana da shi gaban wasu irin ƙarafa. Tukunna ya ji sa sakau gaba ɗayansa ta yadda har ya samu damar miƙewa tsaye yana mai kallon ciwukan jikinsa, amma sai dai kuma ko gama miƙewarsa bai yi ba. Ya ji wasu irin ƙarafa sun taho daga sama sun ɗaɗɗaure sa gagam a jikinsa. Cikin wani irin yanayi na tsantsar firgici da tashin hankali, ya ɗago idanuwansa yana mai watsa su akan fuskar Gimbiya Tasmir da take tsaye a gabansa, saboda yadda ya ji ƙasusuwan jikinsa tamkar za su tarwatse. "Rai rai buhori," Gimbiya Tasmir ta faɗa tana mai nuna sa da takobinta. Take kuwa ya ji wani irin bala'in zafi, irin wanda bai taɓa riskarsa ba tun da ya zo gidan duniya, ya lulluɓe sa ta yadda har bai san lokacin da ya saki wani irin gigitaccen ihu ba. Ita kuwa Gimbiya Tasmir tana jin ya saki ihun dan ta juya tana mai fara ɗaga ƙafafuwanta ta doshi hanyar waje. Wasu surutan ta sake yi a lokacin da ta fita bakin ƙofar ɗakin. Ai kuwa take wani irin baƙin duhu ya mamaye gaba ɗaya ilahirin cikin ɗakin. Tukunna ta juya tana mai hayewa saman dokin. Sannan ta sake nuna ƙofar da takobinta tana mai kiran sunan Gargabilu. Take kuwa ƙofar ta koma ta rufe gam, sannan ta damƙi linzamin dokinta tana mai juyawa suka doshi hanyar da za ta mayar da ita gida da tsananin gudu. Ci gaban labari. Ƙasar Hausa, jihar Kagwar, cikin masarautar Furɗe. Kallon kallon Yarima Asad da Gimbiya Hadiyar suka ci gaba da jifa junansu da shi, yayin da Al'amin kuma ya saki baki yana kallon su, zuciyarsa cike da fargabar abin da Yarima Asad zai yi wa Gimbiya Hadiyar, saboda yadda ya ga gaba ɗaya cinyoyinsa sun ɓaci da madarar shanun nan. Shi kuwa Yarima Asad a hankali ya ƙara janye idanuwansa daga kan fuskarta yana mai sake kallon jikinsa, kana ya ƙara ɗagowa yana mai ƙara kafe ta da su, yayin da yake jin zuciyarsa na wani irin bugu da matuƙar sauri, abin da tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ji ba kenan dan ya tsaya da wata yarinya. Ita kuwa Gimbiya Hadiyar haka nan ta ji wani irin haushinsa ya lulluɓe gaba ɗaya ilahirin jiki da zuciyarta. A maimakon ta ba sa haƙuri a matsayinta na wacce ta masa laifi, sai ta ƙi yin hakan gaba ɗaya. A ƙarshe ma sai idanuwanta da ta janye daga cikin nasa a hankali. Kana ta miƙe ta juya tana mai fara ɗaga ƙafafuwanta da niyyar komawa, amma sai ji ta an cafki yatsun hannuwanta da matuƙar sauri. Cak ta tsaya a wurin da take tana mai rimtse idanuwanta saboda yadda ta ji wani irin abu ya tsirga mata tun daga tsakiyar kanta har zuwa yatsun ƙafafuwanta a lokacin da ya riƙo yatsun hannun nata, kafin daga bisani kuma ta fara juyowa gare sa, fuskar nan tata a matuƙar ɗaure. Ido huɗu suka haɗa suka sake yi da shi yana mai ci gaba da kallonta da tsimammun idanuwansa. Ɗauke nata idanuwanta daga kan fuskarsa tana mai mayar da su kan yatsun hannuwansa da suka kasance haɗe da nata wuri ɗaya. Ɗan taune leɓenta ta yi na ƙasa da ɗan ƙarfi tana mai jin wani irin mugun baƙin ciki da takaici. Da takaici na ta karta, kafin daga bisani kuma ta janye idanuwanta daga kan yatsun nasu tana mai mayar da su kan fuskar Yarima Asad. Hakan da Yarima Asad ya gani ne ya sanya ta sakin hannun nata da sauri, yayin da ita kuma ta wurga masa wani irin kallo kafin ta juya tana mai kama hanyar da ta biyo ta zo wurin ba tare da ta ɗauki ko ƙwayarta ba. Lumshe idanuwa Yarima Asad yana mai jin yadda tsigar jikinsa ke mimmiƙewa, ga kuma yadda yake ganin kyakkyawar fuskarta a cikin idanuwansa. Zai iya cewa tunda yake a rayuwa bai taɓa cin karo da mai kyawunta ba, ko a cikin Larabawan da ya yi rayuwa da su kuwa. Lokaci ɗaya ji gaba ɗaya komai nasa ya sauya a kanta, kayan da suke sanye a jikinta da yake musu kallon na mahaukata a lokacin da suka shigo cikin masarautar ya gama su, yanzu kuma sai ya ga sun yi bala'in kyau a jikinta ita. Ko da ba a faɗa masa ba, ya san ita ɗin bagidajiya ce, duba da yadda ya ga yanayin mutanen garin nasu suke, ga kuma kalar shigar da ya gani sanye a jikinta. To amma me yasa ta kasa ba sa haƙuri bayan ta san ita ce ta yi masa laifi? Ya raya haka a cikin ransa yana mai sake ɗaga hannuwansa, idanuwansa ya bi bayanta da kallo, kafin daga bisani kuma ya sake miƙewa tsaye zumbur daga kan shimfiɗar da yake yana mai shirin bin bayanta. Da sauri Alamin ya miƙa hannunsa yana mai kamo tafin hannun Yarima Asad da shi. Hakan da Yarima Asad ya ji ne ya sanya sa dakatawa yana mai juyowa ya watsa idanuwansa akan fuskar Al'amin. Girgiza masa kai Al'amin yayi yana mai masa alamar da ya dawo ya zauna da idanuwansa, yayin da a zuciyarsa kuma mamakin Asad ya gama rufe sa gaba ɗaya, domin kuwa ƙwayoyin idanuwansa kawai ya kalla ya fahimci yanayin da yake a ciki. Lumshe idanuwa Yarima Asad ba tare da ya iya cewa Al'amin komai ba, tukun daga bisani ya dawo jiki a sanyaye yana mai komawa wurin da ya tashi ya zauna. Kana ya ƙara bin hanyar da Gimbiya Hadiyar ta bi da yanzu har an ɗan hango ta ma da idanuwansa. Sosai hoton kyakkyawar fuskarta ya zauna daram a cikin idanuwansa, ta yadda har yake jin tamkar har yanzu tana zaune ne a gabansa.
A hankali ya durƙusar da kansa ƙasa yana mai ƙara kallon madarar da take kwance a kan suturar jikinsa. Kana ya ɗan ɗaga labbansa yana mai fesar da wata zazzafar iska daga cikin bakinsa. Yayin da shi kansa yake mamakin abin da ya hana sa hukunta wannan bagidajiyar baƙauyiyar yarinyar akan wannan laifin da ta yi masa har ta juya ta tafi. Wayo shi Asad ne mace ta yi masa laifi kuma ya barta ta juya ta tafi ba tare da ta basa ko haƙuri ba. Laifi ma babban laifi ba ƙarami ba. Shi da mata suke hauka a kansa, suke kuka tare da kakkab kakkab a kansa. Zai ɓata masa rai, suke jin daɗi a duk lokacin da ya ɗaga ido ya kalle su. Mata masu aji, masu ilimi, kana waɗanda suka fi ƙarfin kuɗi, amma sai gashi yau wata can 'yar ƙauye ta ɓata masa jikin, ya kasa yin komai a kanta. Asali ma ko na haushinta bai ji ba a ransa, sai zallar kyawun halittarta da ta tafi ta barsa da ita a cikin idanuwansa. Suna a cikin wannan yanayin Habu ya dawo fuskarsa ɗauke da murmushi, amma sai dai kuma yana zuwa gaban shimfiɗar da suke zaune a kai ya ja ya tsaya cak. Murmushin kan fuskar tasa na gushewa yayin da idanuwansa kuma suka kasance ƙur akan ƙwaryar madarar nan tare da jikin Yarima Asad da ya gansa a ɓace. Shin me hakan nake gani? Ƙwaryar madara ta kife a jikinka? Kar da ku ce min ba Hadiyar bace ta kawo madarar nan da kanta, wata ta sanya ta kawo muku har ta zo ta kifa maka ita a jikin. Habu ya faɗa ransa a tsantsar ɓaci. Kafin daga bisani kuma ya fara ƙoƙarin juyawa da sauri da niyyar ya je ya samu Gimbiya Hadiyar don ya ji bayanin abin da ya faru. Amma sai dai ko sauke kafarsa ɗaya da ya daga bai kai ga yi ba, Yarima Asad ya miƙa hannu da sauri yana mai cako 'yan yatsunsa. Hakan da Habu ya ji ne ya sanya sa juyowa gare sa yana mai zuba masa idanuwansa akan fuskarsa. Shi ko Yarima Asad girgiza masa kai yana mai ɗan sakin murmushi. Kana ya buɗe baki yana mai cewa, to yanzu da ka juya cikin fushi ina za ka kenan?
Zan je wurinta ne domin ta min bayanin yadda aka yi hakan ta faru. Bayan ni da kaina na ce mata ta amsa ta kawo muku da kanta. Ya karasa maganar har lokacin ransa a ɓace, yana shirin zare hannunsa daga cikin na Yarima Asad. Ganin hakan da Yarima Asad ya yi ne ya sanya sa sake damƙar yatsun nasa da ƙarfi. Tukunna ya girgiza masa kansa fuskarsa ɗauke da murmushi. Kana ya ɗaga labbansa yana mai faɗin, to idan ita ɗin ce ta kawo da kanta kuma fa? Oke, kana nufin ka ce min ita Hadiyar ɗin ce ta kifo maka madarar da kanta, tsabar tana hauka ko? Habu shi ma ya faɗa idanunsa akan Yarima Asad ɗin.
Yayin da shi kuma Yarima Asad ya limshe nasa idanuwa yana mai jin gaba ɗaya yanayinsa na sauyawa. Kana daga bisani ya sake ware idanuwan nasa akan fuskar Habu, sannan ya buɗe baki yana mai faɗin, to yanzu dai idan ma hukunci kake son ka yi ba kowa ya kamata ka yi wa ba face ni, domin kuwa ita har sai da ta juya ta tafi ma tukunna na kifar da ƙwaryar madarar ta hanyar zamewar da ta yi a hannuna lokacin da na ɗauko ta domin na sha. Yarima Asad ya samu kansa da faɗawa Habu haka ba don komai ba kuwa sai saboda yadda ya ga ransa ya ɓaci, kuma ya fahimci muddin ya je wurinta ba zai mata da sauƙi ba, wanda sai bayan ya gama faɗar hakan tukunna mamakin abin da ya sa sa ya yi ƙaryar akan waccan kucakar da ta yi masa laifi ya lulluɓe sa. To me ma ya dame ni ne ko da kashe ta ma zai yi idan ya je din da har na rufa mata asiri. Yarima Asad ya faɗi haka a cikin ransa bayan ya gama yi wa Habu bayanin nan. Yayin da Al'amin kuma ya yi suman zaune a wurin da yake, idanuwansa a kan fuskar Yarima Asad. Gaba ɗaya mamaki ya gama cika sa, ko a mafarki aka ce masa Yarima Asad zai aikata abin da ya aikata yau, wallahi tallahi ba zai taɓa yadda ba. Amma sai gashi nan akan idanuwansa komai ya faru. Hakan ne yasa sa jinjina kansa yana mai ci gaba da bin Yarima Asad da idanuwa, wanda shi kuma zuwa yanzu ya saki yatsun Habu da ya riƙe yana mai limshe idanuwansa. Shi kuwa Habu jinjina kansa yana mai yadda da abin da Yarima Asad din ya faɗa masa, domin ko kaɗan dama shi da farko bai kawo ƙanwar tasa ce ta kifar da madarar ba, saboda yadda ya santa da tsantsar nutsuwa. Hakan ya sa ɗan saki murmushi, kana ya buɗe baki yana mai faɗin, to yanzu abin da za a yi shine tashi za ku yi mu tafi fat ɗinmu, sai ka yi wanka ka canza kaya, in ya so sai a kawo muku wata madarar bayan ka shirya ku sha ko? Ya faɗa yana mai riƙo hannun Al'amin. Ba tare da Yarima Asad ya ce komai ba, gaba ɗayansu suka miƙe suna masu bin bayansa. A ɓangaren Gimbiya Hadiyar kuwa, cikin tsantsar ƙunar rai ta ƙarasa cikin ɗakinta, da ta wuce bathroom ɗin da yake a cikin ɗakin nata, tana mai zuwa ta kunna ruwa bayan ta shafe daidai sautin wurin da Rima Asad ya riƙe na hannunta da sabulu ta dinga darzarsa. Tana yi hawayen baƙin ciki na tsiyayowa daga cikin idanuwanta suna wanke kyakkyawar fuskarta. Tabbas Yarima Asad ya shigo cikin sahun mutanen da ta fi tsana a rayuwarta sama da komai, ta yadda har ya zamto mutum na farko daga cikinsu. Yayin da shi kuma Yariman Yamma ya zamto na biyu. Ba don komai ba kuwa sai sabo da yadda gaba ɗayansu suka riƙe hannunta, wanda ko kaɗan ba su cancanci su zamto waɗanda za su kalli ko da fuskarta ba. Hakan yasa take jin tamkar ta yi wa gidaɗanta ba ta yi wa gidaɗanta adalci ba da ta bari hakan ta faru. A yanzu ta fi jin haushin Yarima Asad ma akan Yariman Yamma, saboda shi kallo
Kallo ta yi masa ta fahimci gaba ɗayansa zubin 'yan iskan samarin nan ne gare sa, duba da irin suturar da ta gani sanye a jikinsa, wacce ko kaɗan bata yi kama da ta ɗan musulmi ba, musulmin ma kuma wai Hausa Fulani, Hausa Fulanin ma wai ɗan sarki. Wannan dalilin ne ya sanya ta ƙara jin haushinsa fiye da yadda take jin na Yariman Yamma, domin kuwa ita ta tsani mu'amala da 'yan iskan mutane a rayuwarta. Ba ita ta bar da hannun nata ba har sai da ta ji ya fara yi mata raɗaɗi. Tukuna ta haƙura ta bar sa haka nan, tana mai juyawa ta doshi ƙofa. Yayin da har lokacin kuma idanuwanta suke ci gaba da zubar da hawaye. Bata tsaya ba har sai da ta dangana da gaban dressing mirror ɗinta, kana ta ja ta tsaya a gabansa tana mai kallon kanta a cikinsa. Kafin daga bisani kuma ta rintse idanuwanta da matuƙar ƙarfi, sannan ta buɗe su tana mai ɗaga labbanta a cikin sanyi ta ce, "Shin har sai zuwa wani lokaci ne zaka bayyana a gare ni, Gidaɗo Am? Har tsawon wani lokaci zan ci gaba da zaman jiranka? Ka taimake ni, ka taimaki rayuwata, ka bayyanar min a zahiri, Gidaɗo Am. Domin kuwa rashin ganinka a zahiri tamkar barazana da rayuwata ce a gidan duniya. Rashin bayyanar ka ya sanya har wasu mutane can suke ƙoƙarin riƙe wani sassa daga jikina. Bayan kuma kai kaɗai ne mutumin da ya dace da riƙe su, domin kuwa kai ne kaɗai mamallakin su.
Tabbas zuciyata na gab da tarwatsewa muddin rayuwa za ta ci gaba da haɗa ni da irin wa'ancan mutanen. Wannan dalilin yasa na ji na tsane su fiye da yadda na tsanar mutuwata, domin kuwa ni ɗin gaba ɗaya taka ce, tamkar yadda kai ma ka zamto nawa ni kaɗai. Ta ƙarasa maganar tana mai durƙushewa akan gwiwoyinta, ta ci gaba da sakin kukanta har da su shashsheka. Yayin da fuskar Yarima Asad kuma ta ƙi bacewa daga cikin idanuwanta, wanda har da hakan yasa take ƙara jin tsanarsa fiye da wacce take yi wa Yariman Yamma. Saboda a da fuskar gidaɗinta kawai ce ke mata gizo a cikin idanuwanta, amma sai gashi fuskokinsu sun zama biyu, wato ta gidaɗinta da kuma ta waccan mutumin mai siffa da 'yan iska da suka haɗu. Ƙasar Malin, jihar Karfus, cikin bakar masarauta. Sosai hawaye suke kwaranya daga cikin idanuwan Gimbiya Tasmir tana tafiya. Wani irin raɗaɗi da suya take jin zuciyarta na yi mata idan ta tuna yadda wancan ƙasƙantaccen bawan ya haɗa jikinta da nasa. Ji take ina ma a ce Ubangiji Gargabilu ya ɗauki rayuwarta tun kafin zuwan wannan ranar. Ji take ina ma a ce baya na komawa, tabbas da babu abin da zai sa ta yi gigin cewa za ta sake za ta dake sa a yau. Ballantana har a zo ga wannan ɗanyen iskancin da fitsarar da ya aikata mata. Wai a ce kamar ita Gimbiya Tasmir, yarinya mai tsantsar kwarjini da izza, aka samu bawan da ya iya tsayawa a gabanta, ya kalli cikin idanuwanta, sannan kuma bai ma tsaya a iyakar kallon cikin idanuwan nata ba, har sai da ya dangana da haɗa jikinsa da nata wuri ɗaya. Ina, wallahi hakan ba zai yiwu ba. Na yi rantsuwa da Ubangiji Gargabili sai na ga bayanka, sai dai duk abin da zai faru ya faru, domin kuwa ba zan taɓa barin ka ka ci banza ba. Gimbiya Tasmir na ta faɗa da wani irin ƙaraji tana mai durƙushewa a ƙasa akan gwiwoyinta, yayin da ruwan hawaye kuma suke ci gaba da ambaliya daga cikin idanuwanta tamkar an buɗe famfo. Shi me yasa rayuwa zaki min haka? Me yasa duniya zaki juya min a lokaci guda? Me yasa izzata, kwarjini na tare da ƙarfin iko na za su nemi tarwatsewa a lokaci guda? Shin wani laifi na aikata maka, Ubangiji Gargabilu, da har zaka hukunta ni ta hanyar turo ƙasƙantaccen bawa gare ni? Me yasa zaka hana ni hukunta sa, baba? Me yasa hakan za ta faru da ni? Ta ƙarasa faɗa cikin ƙaraji, hawaye na ci gaba da tsiyayowa daga cikin idanunta, abinda ita kanta ba za ta ce ta san dalilin lokacin da ta ɗauka rabanta da kuka ba, sai gashi yau tana jin sa har da ƙaraji ta sanadin bawa. Bawan ma kuma ƙasƙantacce wanda ko shi kansa bai san su waye iyayensa ba. Bawan ma ɗan tsuntuwa. Kafin daga bisani kuma ta sake miƙar da takobinta tana mai faɗin, "Sharrama!" Ta faɗa da wani irin ƙaraji bayan ta rumtse idanuwanta. Take kuwa wannan dan ƙarerriyar macijiyar tata ta bayyana tana mai karkaɗa harshenta, yayin da ita kuma Gimbiya Tasmir ta ƙarasa gabanta da sauri tana mai durƙusawa ƙasa, ta damƙi kanta da matuƙar ƙarfi. Tukun daga bisani ta buɗe baki cikin tsantsar kuka tana mai faɗin, "Shin ina taimakon da aka ce zaki yi min a rayuwa, Sharama? Ina garkuwar da aka ce zaki zame min a gidan duniya, Sharama? Kana ina hasken da aka ce zaki na haska gabana da shi, Sharama? Shin wai meye amfanin ki ma a gare ni, Sharama? Bayan gashi nan kina gani ana wulaƙanta ni, ana take izzata da ƙwarjinina akan idanuwanki ba tare da kin iya komai ba. Shin ta yaya zan san dalilin da yasa baba ya hana ni hukunta wannan matsiyacin bawan? Wani irin kulli ne yake a ƙasa da har haka za ta kasance? Wace irin alaƙa ce take a tsakaninsu da har take shirin ta ture wacce take tsakanina da shi? Tabbas zan binciko, kuma ko meye ne amsar, muddin na gano sa to sai na tarwatsa sa." Ta ƙarasa maganar tana mai sakin kan macijiyar da ta damƙa tare da sake miƙewa tsaye zumbur. Kana ta ɗora da faɗin, Ba ki da amfani gare ni Shairama, ba ki yi min komai ba a rayuwa, kana ban ga amfanin zamanki a tare da ni ba, tunda har kin kasa bani kariya akan waccan daƙiƙin bawa, tabbas ba ki da amfani. Ki tafi, bana buƙatar ki, bana buƙatar ki tattare da ni yanzu Shairama. Gimbiya Tasmir ta faɗa da wani irin ƙaraji tana mai shurin macijiyar nan da ƙafa. Take ku a wurin ta ɓace tamkar ba a taɓa yin ta ba. Yayin da ita kuma Gimbiya Tasmir ta fara ɗan ƙafafuwanta, tana mai dosar hanyar da za ta sada ta da fat ɗinsu ta baya, ba tare da ta koma filin bikin nan ba. A can cikin filin biki kuma sosai hankalin iyar bayi yayi bala'in tashi, jikinta ya dinga wata irin kakkarwa, gumi na yanko mata daga can wurin da take tsaye, domin kuwa akan idanuwanta komai ya faru na abin da Gimbiya Tasmir ta yi wa Biyar, har bin sa a baya da ta yi bayan ya bar filin kuwa. Hawaye ne ke ta taho mata tana mayar da su tare da danne kukan nata tana mai hana sa bayyana a fili, domin kuwa muddin aka ganta tana kuka a irin wannan ranar kashinta ya bushe, saboda za a yi zato ko tausayin matasan bayin nan take ji, wanda kuma a ƙa'idar bakar masarauta babu tausayi ga duk wanda ake yi wa hukunci, ballantana kuma su da ba hukunci ake masu ba, duk hakan yana daga cikin murna ne. Sai dai kuma a yau ta kudurta wa ranta cewa muddin Bir ya tambaye ta labarinsa za ta faɗa masa, ko da hakan ko zai zamto salar fitar numfashinta ta da gangar jikinta ne, wato fitar rai daga ruhinta. Saboda ta san tausayinsa ba zai taɓa bari ta sake ɓoye masa ba muddin ya tambaye ta. Kasancewa tana da matuƙar rauni akan Bir, asali ma shine ya zamto rauninta a yanzu. A cikin filin biki kuwa ko kaɗan babu wanda ya lura da Gimbiya Tasmir ba ta wurin, hatta da iyayenta kuwa. Hakan ne yasa aka ci gaba da ɗibar shagali hankali kwance, ana kiɗi da rawa tare da ihun kiran sunan Gargabilu. A ɓangaren Sibir kuwa cikin duwar watsin nan dakarun nan suka dinga jansa da matuƙar ƙarfi, sosai jini ke kwaranya daga jikinsa yana zuba a duk wurin da suka wuce tamkar an yanka rago. Amma a hakan ko kaɗan ba ta su yake ba, asali ma babu abin da yake gani a cikin idanuwansa face kyakkyawar fuskar Gimbiya Tasmir, yayin da taushin jajayen labbanta kuma suka zauna daram akan nasa labban. Ƙwayoyin idanuwansa kuwa babu abin da suke hasko masa face ƙyallin da labban nata ke yi tare da dogon karan hancinta, yayin da ƙofofin hancinsa kuma suka riƙe ƙamshin mayan turaren da yake sanye a jikinta, ta yadda har yake jin tamkar har yanzu suna tsaye a wuri ɗaya ne. A haka da suka ƙarasa gaban wannan tafkeken ruwan wanda aka haifi Bir a cikinsa tun a wancan lokacin na baya, wato shekara 30 baya kenan, a cikin jirgin ruwa, domin su fara cika umarnin uwar gijiyar tasu a kansa a nan, kafin kuma su je ga azaba ta gaba. Rigiji gabji. A nan muka kawo ƙarshen littafi na ɗaya. Tabbas yanzu ne wasan zai fara, domin kuwa a baya duk burga ce, don haka sai a sake gyara zama.